Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai, ina mana barka da yau. Kamar yadda aka sani, mai magana Usman Aljabbari, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ina so zan ɗan yi wani kira da tsokaci da kuma nasiha ga kafataninmu musulmai da kuma hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izatil hasana, in ji Allah. Idan za ku kira wanda abu ya kaman wanda baya kan daidai ko wanda ya samu kuskure, Allah ya ce ku kira shi da hikima. A yau zan yi bidiyo tsokaci ne akan wannan yarinya wanda jiya zuwa yau bidiyonta yana ta yawo a social media, musamman masu yaɗa abun kuma musulmai ne 'yan uwanmu. Abin da nake so in yi kira, zan yi kira abu guda biyu ne ga mu musulmai, kafatanin musulmai da kuma iyayen ita wannan yarinyan. Sai abu na uku in ƙara da ita yarinyan. Da farko, mu musulmai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu rage yaɗa sharri a junanmu. Yanzu wannan baiwar Allah bidiyonta ya fito wanda take aikata abun da ba na alkhairi ba, amma duk inda ka shiga a social media a arewacin Najeriya, hotunanta ake yaɗawa, hotunanta ake yaɗawa. Saboda me? Sharri ta aikata. Yau da bidiyo ta yi tana karatun Alƙur'ani, da bidiyo ta yi tana karatun Alƙur'ani, za ka ga a unguwarsu ma ba mai yaɗa bidiyon. A unguwarsu babu mai yaɗa bidiyon, saboda me? Karatun Ƙur'ani take yi. Amma da aka samu tuntuɓe, ta ɓuya ta aikata laifi wanda Allah ya yi niyyar bayyana wannan laifin, mutane suna ta yaɗa bidiyon, suna murna, suna jin daɗi. Wannan kuskure ne. Allah Ubangiji ya hana irin wannan. Ba ibtila'i ya faru da ɗan uwanka ka zama kai ne mai yaɗa wannan bidiyo ko mai yaɗa hotuna. Wannan kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, haramun ne, Allah baya so. Kira na biyu ga ita wannan yarinya shine, kin yi kuskure, kin yi kuskure, kin yi kuskure, babban kuskure. Kuma wannan abu ya riga ya faru, to ki duƙufa da istighfari, ki duƙufa da karatun Ƙur'ani, ki haƙura kuma da social media gabaki ɗayansa, ki duƙufa da karatun Ƙur'ani, ki samu miji ki yi aure. Ba a san baiwar da Allah i miki ba, kina iya aure ki haifi ɗan da zai mulke mu ma gabaki ɗaya, da mu da wanda ba sa goyon yaɗa bidiyon naki da wanda suke yaɗawan. Ta iya yiwuwa ta jikinki Allah ya fitar da ɗan da zai mulki Najeriya ma gabaki ɗaya, ko kuma ya zama babban malamin da zai faɗa a ji a duk ƙasar. To wannan ba abun wani abu ba ne, jarrabawa ne, ki karɓe shi, ki haƙura da social media, ki kulle komi na social media, ki sayi ƙaramar waya. Idan ta tabbata dole sai an yi chatting ɗin, to ki buɗe sabbin account, ki buɗe wani WhatsApp daban, ki ri mu'amalan ki ko na kasuwanci ko wani abu da al'umma. Amma maganan wannan social media ki haƙura da shi, ki duƙufa istighfari da hailala da salatin manzon Allah da karatun Alƙur'ani, ki fitar da wanda ya ga zai aure ki, ki yi shiru kaman ba kya duniya. Alkhairi zai biyo bayan wannan, tunda ba ke kika fitar da bidiyon ba, ba da son ranki ba, ba da kuma niyyarki kika yi ba. Wannan ya nuna a hakan har yanzu akwai tsoron Allah a tattare da zuciyarki. Ai an ga wanda suke yaɗa bidiyon kai tsaye ta wayarsu, amma tunda abin nan ke ya dame ki, Allah zai kawo miki mafita. Kira na uku ga iyayen wannan yarinyan shine kar ku yadda ku tsangwame ta, ba duka ba zagi. Me dalili? Idan kuka tsangwame ta ko kuka dake ta ko kuka ƙyamace ta, to matsala biyu za ta haifar. Farko, za ta guje ku, ku iyayenta. Sannan abu na biyu, za ta kuma zama babbar Za ta zama babbar shedaniya wanda zai zama na irin wannan abubuwan ma nan gaba ba za ta ji kunyarsu ba. Yawwa, kuma sannan za ta iya lalata wasu sama da 100 ko sama da 50 kafin ta bar duniya. Kun ga me aka yi? An ɓata 10 ne, ɗaya bata gyaru ba. Idan irin wannan abu ya faru, musamman a yankunan wanda ba musulmai ba, sukan ɓoye abunsu, su ƙara jawo yarinyar a jiki, su nuna mata nasiha: kin ga wannan abu da kika yi kuskure ne, kin ga abin da ya haifar, ba ke kaɗai kika cutu ba, mu kanmu iyayenki da ƴan uwanki kin cutar da mu. Za ta yi ta ba ku haƙuri, kar ki ƙara, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba. Ku nuna mata nasiha, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Za ku ga ta yi tuba taubatan nasuha, tuba mai na kirki, kuma ta zama mutumiyar kirki, kuma ta shiryar da al'umma bila adadin. Wannan ku karɓe shi ku iyayenta a mazaunin ƙaddara, ba da son ranta ba ne. Idan da Allah zai yi tone-tone, Allah ya tona asirin kowa, da masu kallon bidiyon nata da hotunan nata da kuma masu yaɗawa, babu wanda ba zai sa liƙabi ba kafin ya ɓuya. Allah yana suturta ɓarnan kowa ne, sai wanda aka samu tsautsayi nashi ya bayyana. Ina kira iyayen wannan baiwar Allah, ku ƙara rungumanta hannu bibbiyu, babu ƙyama, babu wani cutarwa, babu wani duka ko tsana. Ku rungume ta, ku nuna mata so fiye da da. Ina rantse muku da Allah, sai ta yi shiruyu wanda a dalilinta wallahi sai an samu manyan mutane masu daraja, wallahi masu albarka a tattare da ita. Wannan abu, mu a ƙasar Hausa abin da muka ɗauka, idan irin wannan bidiyo ya fito ko wani abu na laifin wani ya fito, to shi kenan wai darajarsa ta ƙare. Ba haka ba ne. Duk wanda za ka ɗauka, ko a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai manya-manyan da yau muna faɗan su a musulunci, da kafirai ne, suna zina, suna shan giya, suna abubuwa na fasadi. Ƙarshe ma, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u da Allah ya faɗa, suna shirka wanda ya fi kowane laifi, amma daga ƙarshe da suka tuba, Allah ya karɓa kuma ya sa su a cikin manya-manyan mutane a addinin musulunci, kuma na gaba-gaba a aljanna. To wannan ba wani abu ba ne. Dan Allah dan Annabi, iyayen wannan yarinya, ku riƙe ta hannu bibbiyu, ku nuna mata so da ƙauna. Kuma duk sharrin da aka yi a social media, kowane irin sharri ne, komin girmansa, kwana 3 ne ya wuce. Komin alkhairinsa, komin sharrinsa a social media, kwana 3 ne ya wuce. Allah ya yafe mana, Allah kuma ya gafarta mana. Ita wannan yarinya da wancan bawan Allah da ba mu san waye ba, ita ma ba saninta ne ba, Allah ya yafe musu zunubansu. Allah kuma ya bawa iyayenta da ƴan uwanta haƙuri. Allah kuma ya kawo mata miji nagari, ta yi aurenta, ta tuba. A jikinta Allah zai iya fitar da babban malami, ko Allah ya fitar da babban shugaba mai mulki. Shi dama haka Allah yake. Mai magana Usman Aljabbari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya fito mana da jagoran mu Sheikh Abdul Jabbar da gaggawa. Wassalamu alaikum.